Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama, damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi, matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wani cikin ƙoshin lafiya. A daidai kadamin da fadar gwamnatin tarayyar Najeriya ke shelanta wa duniya cewa muradai haɗi da manufofin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, musamman fannin tashin koma da tattalin arziki, ba da jimawa ba za su zama wa miliyoyin jama'a tudun tsira, ganin yadda jagaban ke jajircewa wajen jan zaren warware dukkanin wasu matsaloli da ke ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. A gefe guda kuma ana ci gaba da kai ruwa rana gami da ta taɓurzacce kuce kan buƙatan nan da shugaban ƙasar ya miƙa wa majalisar dokokin tarayya ta neman amincewa gwamnatin sa ƙara ciyo sabon bashin zunzurutun kuɗaɗe da yawansu ya tasamma kimanin zambar naira tiriliyan 2 domin cike giɓin kasafin kuɗin wannan shekara ta 2024 da ake ban kwana da ita. Biyo bayan kallon da wasu ke yi wa lamarin matsayin tufka da warwara, ko kuma a ce san makal da salon kamun ludayin gwamnatin Tinubun da na shuɗaɗɗiyar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tunda dai wai abin da yake gidan goje shine dai a gidan ƙaura. Masu ganin baiken lamarin dai na cewa yawaitar karuwar bashi da Najeriya ke ciwowa daga ƙasashen ƙetare tamkar wata babbar barazana ce ga murmurewar tattalin arzikin ƙasar, wanda a dalilin jinyar da yake fama da ita akasarin talakawan Najeriya ke ɗanɗana kudarsu. Hatta su kansu a mahanga irin tasu dangane da wannan turka-turkar tariyar baya da ake ganin tattalin arzikin Najeriya na yi, wasu daga cikin masana masu tsinkaye na da'awar cewa tsantsagwaron sai ba a ciyo bashin take wabi ba, illa dai kawai yadda ake tasarrafi da kuɗaɗen bashin wajen sharholiya maimakon magantawa talakawan da ake rawa da bazarsu. Yawa yawan kuɗaɗen da ake ciyowa bashi a Najeriya ana zazzagar da su ne wajen tafikar da al'amuran mulki da jagoranci, wanda kuma ake zargin suna zirarewa zuwa aljihun wasu shafaffu da mai waɗanda ke riƙe da madafun iko. Yayin da wani ɓangare na masanan ke cewa a duk lokacin da wata ƙasa a duniya ta shiga a hali irin wanda Najeriya ta tsinci kanta a ciki fannin tattalin arziki, gwamnati na waiwayowa cikin gida ne domin nema wa kanta mafita, madadin ƙara laftawa kai bashi daga ƙasashen ƙetare. To sai dai duk da wannan kyaci ba kyaci ban da ke faruwa, cikin martanin da fadar gwamnatin tarayyar ta mayarwa masu janjanin wannan cece kuce, ta ce bashi hanji ne yana cikin kowa, sannan a sani sarai rancen da shugaban ƙasa yake karɓowa bai kantarewa doron tsari da ƙa'ida ba, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu kwabo da kwabo. Malam Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban na tarayyar Najeriya, shine ya furta hakan yayin wata zantawa da sashen Hausa na BBC, inda ya yi ƙarin hasken cewa za a yi amfani da kuɗaɗen ne da zarar majalisa ta amince an ciyo bashin wajen tafikar da gwamnati da kuma ci gaba da gudanar da ayyuka, musamman na bunƙasa harkokin noma na duke tsohon ciniki da kuma tituna. Rahotanni dai sun labarta cewa tsawon watanni 19 da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya kwashe a kan karagar mulkin Najeriya, gwamnatinsa ta ciyo bashin kuɗaɗe kwatankwacin naira tiriliyan 50. Kazalika ƙididdigar sakamakon wani bincike da aka gudanar ta fayyace cewa yanzu haka bashin da ake bin Najeriya yawansa ya tasamma kimanin naira tiriliyan 136, wanda da zarar majalisa ta amince da buƙatar shugaban ƙasar an kuma ciyo wancan bashi, yawan kuɗaɗen zai ƙaru zuwa tiriliyan 138. Idan za a iya tunawa kuma, ko a cikin daftarin kasafin kuɗin shekarar baɗi ta 2025 da shugaban ƙasar ya gabatar a gaban tagwayen majalisun dokokin tarayyar ƙasar nan, an ayyana batun ciyo wani sabon bashin na kimanin zambar naira tiriliyan 9 da ɗoriya, a wani salo da a iya cewa mai kama da ƙarawa barna dawaki.
To amma koma me ke ciki, akwai a wata daban da aka ce da ba Hausa ya ce wata ba ma masharhancin nan kan al'amuran shugabanci da jagorancin al'umma Bashir Muhammad Bashir, lakabin Bash M Bash, ya ce dukkanin irin matsalolin da ake gani ƙasa na fuskanta na da alaƙa da rashin kataɓus na waɗanda ke riƙe da madafun iko da sunan wakilci da shugabancin al'umma, amma idan ba haka ba babu yadda za a yi ƙasar ta tsinci Talatar ta a Laraba.
Da irin wannan matsalolin da muke gani ƙasa na fuskanta, abubuwa ne da suke da alaƙa da rashin kataɓus da waɗanda suke riƙe da madafun iko da sunan wakilcin al'umma ba sa yi kamar yadda ya kamata. Domin inda ana yi, ai su ne suke da ragamar da za su ja su karkata akalar da za ta kai ƙasar nan ga gaci. Abubuwan da suke da alaƙa da abin da ake kira national interest, buƙatar ƙasa, muradun ƙasa, babu inda demokradiyya za ta yi harshe matuƙar wakilan al'umma ba su yi hoɓɓasa ba wajen ganin sun gabatar da ƙudure-ƙudure da za su amfani al'ummarsu. Dumama kujera ba zai taɓa zama magani ba. Demokradiyya ba za ta gyaru ba ta ɗori a doron harshen da al'umma suke tsammanin sharɓar romanta matuƙar waɗanda suke wakilcin al'umma ba su yi katabus ɗin hoɓɓasan ganin cewa sun gabatar da dukkan wasu ƙudure-ƙudure da tsare-tsaren da za su yi wa al'umma su alfanu. Wala'alla waɗansu sukan ganin cewa mulki yana ba da wata kariya ga mutumin da ya riƙe madafun iko a tafi ana damawa da shi, ta yadda ko da wani abu ya taso mai kama da tuzarta zai tsallake shi. Don haka suka gwammace waɗansu, a yadda ni na fahimta, su gwammace cewa sun samu wani guri da za su fake su makale domin su nuna ikonsu ta wata irin siga da za su ba su dama kare kansu daga dukkan wani cin zarafin da zai iya biyo baya ko bita da kulle, saboda in baka da madafun iko baka da magana, amma in ana damawa da kai kana da magana kuma kana da abin da ake kira influence, tasiri a tafiyar gwamnati.
Bashir Muhammad Bashir kenan, lakabin Bash M Bash, guda cikin masana masu tsinkaye kan al'amuran jagoranci da shugabancin al'umma. Al'ummar da wasu daga cikinsu a nan jihar Kano irin su Miji Sigan Jingau ke nuna takaici game da wani mataki da aka ce ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike yana ɗauka da sunan tsaftace Abuja, ko da dai daga bisani Miji Sigan Jingau ɗin ya ce naka shi ke ba da kai.
Muna Allah wadai da irin yadda ake wulaƙanta 'yan arewa a birnin tarayya Abuja, wanda Wike, minista na wannan birnin tarayya Abuja, ya fito da sabuwar sanarwar cewar za su dinga kama almajirai waɗanda suke musu barace-barace a birnin tarayya Abuja, wanda zargi ya kai ya kawo cewa yanzu da ni da kai yana yawo a cikin birnin tarayya Abuja sai a je a kama shi a ce yana daga cikin wanda suke barace-barace ko wani abu. An hana masu sana'ar sai da kayan gwari, an hana masu sai da sana'o'i irin su lemo, an hana mutane masu tura baro, an hana talaka mai ƙaramin ƙarfi gita a cikin birnin tarayya Abuja. Idan ma kun ce barace-barace ake yi, ai ku ne kuka janyo wa ƙasar da cewar dole talaka ko kuma mai ƙaramin ƙarfi ya yi bara, domin duk mutumin da za a ce sun sa hannunsu aka sarƙa talaka a cikin halin ni'asu, ba magana ku ci talaka zai zuba muku da mutunci. Sai yasa nake ƙara ƙalubalantar 'yan majalisun mu na arewa na tarayya, ta nan ne ya kamata su mai girma Ali mai gangaliyan ko mai tiriliyan ake ce maka da su Shehu Jaha na Samaila, a nan ne ya kamata a ce kun fi zaƙewa, kun fi miƙewa, ku ce ba ku yadda ba da abubuwan da ake wa al'umma ku. Domin duk wannan abin da nake faɗa kuma akwai 'yan local government ɗinku, akwai 'yan jihohin ku, akwai 'yan zone ɗin da kuke wakilta a wannan gurin. Me yasa ba ku taɓa tashi kun ƙalubalanci gwamnatin tarayya ba? Sai muke zargin an ba ku kuɗaɗe kun zo jihar Kano za ku damu gwamnati Alhaji Abba Kabiru Yusuf da ƙananan maganganu da rigingimu. To Allah subhanahu wataala shi ya shiga masa yake gudanar da aikin salami lafiya.
Kwa ganin ana yin wancan aiki ne domin tsaftace shi babban birnin tarayyar, la'akari da shi ne babban birnin tarayya a ƙasar Najeriya.
Ai doka ce ta baka dama ka yi zirga-zirgar ka inda ka ga dama, kamar yadda doka ni ma ta bani a matsayina na ɗan ƙasa na shiga kowace jiha ko kuma na shiga kowace local government. Kuma wane ne ya ce an ware wannan gurin iya nasu da su su kaɗai? Me yasa ba su yi abin da ya kamata ba? Dan me za su ware wani area sai ta su je su kaɗai? A wace kasuwa suka samu kuɗin? Ko kuma wani guri ne nasu personally wanda suka ware sai su yi su? Ya kamata mahukunta da alƙalai da masana shari'a da lauyoyi kowa ya fito ya fashin baki akan wannan abun. In kuma aka ci gaba da tafiya a haka, to da yadda Allah shekara ta 2027 Allah zai kayar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Matashi Muji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafi, ɗan siyasa a nan Kano. Da ke kuma batutuwan nasa sun dawo da mu gida kanan kai tsaye, bari mu ji irin wainar da ake toyawa a dandamalin siyasar jihar. Farawa da wadda ke balla ta bakin Musa Muhammad Dalawa mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, da ya garzayo shirin na iya ruwa a sukwane yana wasu kalaman dukan juji domin jin kukan gwazar
Muna godewa Allah, muna godewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna ƙara baka shawara da ka fita da harkar mutanen nan, ka rabu da su, ka zo ka ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano ayyukan raya ƙasa da ka saba musu kuma da ka ɗauko musu suke gani yanzu a ƙasa. Yanzu ina gaya maka, yanzu mai girma gwamna ya ɗauko ayyuka guda 1000 da 'yan kai, kuma ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano albarkacin manzon Allah wannan ayyukan da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko a cikin shekara 4 ko 8 sai mun kammala su kuma mun ɗora wasu a kai insha Allah.
Mai biredi, wasu suna cewa fa kamar ku kuke yin kiɗa ku kuna yin rawar ku, domin waɗanda kuke yin hamayya da su ta siyasar ba a jin su wai suna mayar muku da raddi ko kuma cewa ta tafi a sauke dangane da yadda gwamnatin taku take tafiya a Kano.
Bari in gaya maka, waɗannan mutanen suna nan suna zagaye kafafen watsa labarai suna gaya wa al'ummar jihar Kano cewa wai gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba su san ina ta dosa ba. To ai da mun ba za su san idda ta dosa ba, sai al'ummar jihar Kano su mutane ne na hakika kuma sun tabbatar da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nemi musu abin da suka zaɓe shi a kai. To kaga yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf yana cikawa al'ummar jihar Kano alƙawarrukan da ya ɗaukan musu. Shi yasa nake tabbatar maka da cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne mai nagarta, mai ƙarko, wadda kuma al'ummar jihar Kano suna ƙaunarsa, suna son sa. Ina tabbatar maka da cewar rabba Injiniya Abba Kabir Yusuf da al'ummar jihar Kano babu wadda ya isa.
Suna cewa kuma wai gyara kayanka ne ba kwa so a dinga yi muku a yadda kuke tafi da kan da al'amuranku.
To ita adawa ai tana da kyau idan har mutum zai yi adawa ta gaskiya, su zo su yi mana adawa ta gaskiya. To amma abin da suke, ina tabbatar maka da cewar waɗannan mutanen ba sa nuna wa al'ummar jihar Kano abin da ya kamata a ce wai gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta zo ta yi. Amma mu muna haskawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano da ya kwakuso musu wannan ayyuka wadda babu wata gwamnati, musamman gwamnatin ta gabata, ta zo ta gama bidin bidimarta a garin nan, ba abin da ta yi wa al'ummar jihar Kano sai abin da ba a rasa ba.
Amma wani ba zai ce ko ramakon biki suke irin na siyasa ba, tunda su ma lokacin da ludayinsu yana kan dawan babu abin da kuma ba ku faɗa ba.
To ai duk lokacin da ludayinsu yana kan dawo, duk abin da suka yi in dai na alheri ne, muna zuwa mu gaya al'ummar jihar Kano cewar waɗannan mutanen sun yi abu na kuskure, sun yi kuma na alheri. Kuma muka goya wa al'ummar jihar Kano muka ce waɗannan mutanen in dai har sun yi muku abin da ya dace, to dan Allah ku zaɓe su. Idan kuma ba su yi muku abin da ya dace ba, ku ɗaga su sama, ku nuna Allah, ku dankara su da ƙasa.
Musa Muhammad Dalawa mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram. Ficewarsa kuma ke da wuya sai ga Hajiya Raihanatu Iliyasu Kumbotso ta shigo tana godiya ga Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da shugaban karamar hukumar Kumbotso Honorable Gali Abdullahi Basa bisa naɗin da aka yi mata matsayin mai bawa shugaban karamar hukumar ta Kumbotso shawara kan al'amuran mata, wato Woman Affairs. Bugu da ƙari kuma ta gode wa masoya da magoya bayan da suka yi cincirindo a wurin bikin saba musu layar rantsuwar kama aiki.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa da Allah ya danka mana wannan kujera a karamar hukumar Kumbotso, wanda na samu wannan kujera a karamar hukumar Kumbotso, an bani advisor mai bawa ciyaman shawara a karamar hukumar Kumbotso. Na zo in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da mai girma Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar mu na gobe da yardar Allah, da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, da Kwamara Aminu Abdulsalam Gwarzo, da kakana babana advisor Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli, da ka kai sai godiya, da shugaban jam'iyya, da duk wanda suke cikin wannan tafiya, da ciyaman ɗina na karamar hukumar Kumbotso, da dukkanin jagorori na karamar hukumar Kumbotso. Nake mika godiya da wannan ɗimbin mutane da suka halarci wannan guri na rantsar da mu a karamar hukumar Kumbotso a cikin sakatariya, da duk 'yan social media da 'yan uwa abokan arziki maza da mata, wanda ban san irin farin cikin da zan yi ba, wanda aka dinka hassin ɗina. Gaskiya an nuna min halacci, kuma an nuna min ni 'yan social media ce, sannan an nuna min wannan kujera da Allah ya bani, kujerar dama ta kuce. Nake son Allah subhanahu wata'ala da ya bani wannan kujera. Allah dan girman ka, dan zatin ka, dan darajar ka, dan buwayar ka, Allah ka bani, Allah kar ka bani da iyawata, Allah ka iya mun, kuma Allah ka dafa mini, Allah ka kawo min ɗauki a wannan tafiya, Allah ka sa mu fita kunyar al'umma.
Honorable Hajiya Raihanatu Iliyasu Kumbotso kenan, sabuwar mashawarciya ga shugaban karamar hukumar Kumbotso kan al'amuran mata, wato Women Affairs. Tana gusawa ne kuma sai ga Habibu Indabawa mai yangu-yangu ya shigo yana faɗin cewa ko yanzu shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano da aka zaɓa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya saba musu layar rantsuwar kama aiki sun baiwa mara kunya.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman inda suka fito kwansu da kwarkwatar su suka zaɓi ciyamomi da kansiloli 44 local government. Kuma ciyamomin nan an ce wai mai kamar zuwa shi ake aika. Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Mu kowane ciyaman ka je local government ɗinsa za ka samu suna zama kuma suna haba-haba da 'yan jam'iyya. Sun bi maganar mai girma Injiniya Abba Kabiru inda ya gaya musu su haɗa kan jam'iyya, su zauna su taimaki ta al'umma. To kaga wannan abun shi janyo 'yan jam'iyyar tsiya-tsiya, jam'iyyar APC gaba ɗaya suka rikice. Burin su ya za a yi a tauyar da jihar Kano, burin su ya za a yi a kuntatawa talakawa, musamman ma'aikata da suke aiki a local government, a gunta musu. Kuma abin da suka kasa gani ta Allah ba ta su ba, yanda suka yi duk abin da suka yi akan kada Injiniya Abba Kabiru su ya zo kan wannan kujera ta gwamna, kuma Allah ya kawo shi kuma ya tabbatar da shi, haka za su gaji su ƙyale.
Amma wasu suna ganin kamar hamayya suke muku irin ta siyasa, ko kuma da yake ba ku gaji zungura ba, duk lokacin da aka yi muku sai a ji ku kumbara kuna cewa ba a kyauta ba.
Ai duk abin da zaka tafi kotu ko kai amfani da jami'an tsaro ko wani abu, ai ba maganar siyasa ba ce. Ai maganar siyasa shine fil ɗin ka buga siyasa wanda al'umma za su san siyasa ka buga, amma ba ku ringa amfani da wani abu wanda yake na cutarwa ga wani ɓangare ba. Amma abin da muke gaya musu, duk inda zaka je in ka fi ƙarfin wani to akwai Allah, kai kuma Allah ya fi ƙarfin ka. To da haka Injiniya Abba Kabiru su duk taƙidi da sun kullawa masa, Allah yana warware masa. Kuma ina godiya da ciyamomi jajirtattu waɗanda suka riƙe harkar nan ka'in da na'in.
Habibu Indabawa mai yangu-yangu, guda cikin 'yan siyasa masu riƙe da shahadar imanin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. To sai dai tasan kuma na kamanceceniya da wadda ke bulla ta bakin dattijo Sani Salihi Gamawa, shugaban CR sun karamar hukumar Takai, da ke godiya da jinjina ga shugaban karamar hukumar tasu da kuma ɗan majalisar su na tarayya bisa kaɓakin alkhairin da ya ce suna sauke musu.
Yaba wa shugaban karamar hukuma tare da ɗan majalisar mu bisa abubuwan ci gaba da suka kawo wannan karamar hukumar mu, wanda ta kai yanzu alhamdulillah an samu ci gaba. A dan wannan dan lokacin da ya hau ɗin nan, al'ummar karamar hukumar ta kai ta tabbatar da cewar an samu shugaba mai inganci, domin an fara samun ci gaba na ayyuka. Yayi niyya, mun ga abubuwan da aka fara, wanda hatta wa hanyar nan da mai girma gwamna ya bayar na kilomita 5 ɗin nan da shi muka gani. An ka duba za ga ya je gurin, duk abin da za a yi na wannan harkoki da shi ake yi, kuma yana bi unguwa unguwa, gari gari, don ya bujiro da ayyukan wanda al'umma za su amfana.
Baya ga wannan din, akwai wani abu wanda shi ma za a ce ya taɓa rayuwar al'umma da har aka fara yaba masa?
To alhamdulillah, ai taɓa rayuwar al'umma shine farkon zuwansa ya kaddamar da tallafin naira 50,000 50,000 ga mata, wanda wannan tallafin gaba ɗaya shi kaɗai ya motsa karamar hukumar ta kai. To dan majalisa fari mai farin alkhairi Rabiu Yusuf ta kai, wanda shine dan majalisar da muka tabbatar da ingancin rayuwarsa da kuma niyyar da take zuciyarsa, niyya ce ta alkhairi.
To amma aka ce ba a hangensa a zauren majalisa yana tashi domin kawo ƙuduri ko kuma yin wasu aikace-aikace na raya ƙasa wanda ɗan majalisa yake yi.
Ba faɗa ko kara faɗa, mu dai a Takai mun gani, domin akwai hanya da ya ɗauka wanda daga Takai za ta bi ta birnin Bako, za ta bi ta ina ne ta fice ta haɗa da Bauchi.
To wataƙila kuma mai sauraro ya ce ko don ku 'yan layin ne ba kwa gano na gyara a tsarin, sai dai kawai abin da za a yaba.
Ita gaskiya in ta zo, ko kana so ko baka so, za ka faɗe ta. Bayan wannan aikin hanya akwai sola da kowace mazaɓa ya ba da sola, an je an kafa haske. Yanzu duk inda ka zaga, da ka je bakin titin Takai, za ga haske ya kama ko ina. Akwai kuma wani gari da ake cewa Ɗaushanga, ya gina makaranta ta musamman ta primary school. Farkon hawan sama da ya fara, ya kira matasa ya ba su tallafin jari. Ya banda yaran da aka ɗiba matasa, akwai wanda aka ba su ofa ta 'yan sanda, akwai wanda aka ba su ofa ta immigration, akwai wanda kuma aka ba su ofa. A yanzu nan ba zan iya lissafa maka adadin mutanen da suka amfana da zuwan dan majalisar mu da ta kai ba.
Dattijan ɗan siyasa Sani Salihi Gamawa kenan, shugaban hukumar CRC ƙaramar hukumar Takai da ke shiyar Santoriyar kudancin Kano. Gabanin baro kudancin Kano kuma, bari mu leƙa makociyar takan ƙaramar hukumar Sumaila, inda matashi Yakubu Garba Loki da ke garin Dagora na mazaɓar Masu ke shaida wa duniya farin cikinsa game da naɗin mukamin da aka yi wa Honorable Aliyu Baban Naira Baita.
Gaskiya muna cike da ƙoshin farin ciki da murna bisa ga yadda aka samo wannan jajirtaccen matashi Honorable Aliyu Yakubu Baban Naira dangane da bashi wannan mukami na Supervisor Health. Gaskiya Sumaila yau muna cike da farin ciki. Sannan ina ƙara godiya ga ciyama na ƙaramar hukumar Sumaila, Honorable Faruku Abdu Sumaila, bisa ga yadda ya zaɓo wannan jajirtaccen matashi haziki wanda yake yi da kuɗinsa domin ganin cewa al'umma sun sami yalwa, kuma da ganin cewa jam'iyyar NNPP ta haɓaka a wannan yanki. Gaskiya muna godiya ga ciyaman ɗin ƙaramar hukumar.
Kake
Kwarin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Sumaila da kuma garin Beta, kasancewar an bawa jajirtacce dan.
Ai yanzu ina mai tabbatar maka cewa ƙaramar hukumar Sumaila, mutanen da za su samu karuwa su baro dukkan wani tarwamatsan jam'iyya su dawo jam'iyyar NPP ta sanadiyar Baban Naira Beta, to ba za su kirgu ba. Ina shaida maka wannan.
Matashi Yakubu Garba Bakon Kwashe daga mazaɓar masun ƙaramar hukumar Sumaila. Daga shiyar kudancin Kanan kuma yanzu bari miyo mi'ara koma baya mu karkato akalar shirin zuwa santoriyar tsakiya. Mu kuma ya da zango a ƙaramar hukumar Nasarawa domin ɗaukar jawaban Hajiya Hadiza Ƙaura Goje da ke faɗin cikin masu fayyacewa duniya aikace-aikacen gwamna Abba Gida Gida, ita ma ba za a bar ta a baya ba, tunda dai hatta abokan adawa sun gamsu 100% cewa ba a taɓa samun gwamna irinsa ba.
Ayyuka na mai girma gwamna da abubuwan alkhairi da yake mutane, ba mu taɓa samun irin wannan gwamna adali irin mai girma gwamna ba a jihar Kano. Domin har 'yan adawa wanda ba suke kin sama ya zo yanzu ya faranta musu zuciyarsu. Tsofaffin kansiloli tun daga na lokacin Shekarau zuwa na lokacin Madugu jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe insha Allah, shi ma ya ɗora da su da wa'anda Abdullahi Umar Ganduje ya tafi ya basu ba komai, haka ya tafi ya basu, bai tsinana musu kuma bai sallame su da bai ba su haƙƙinsu ba. Yanzu ya tattara ga baki ɗaya yake son ya biya su haƙƙinsu. Wannan shine adalin gwamna mai tausayin talakawa, mai tausayin al'umma, tausayin 'yan jam'iyya, wanda yake farantawa 'yan jam'iyya. Ba mu taɓa samun irin wannan tagomashi ba.
Duk da wannan kalaman yabo da jinjina masa da kuke daga abubuwan da yake yi, a gefe guda akwai masu ganin cewa na gyara a gwamnatin nan fa suna da yawa, ba za su lissafu ba. Ku ba ku hango su ne ballantana ku yi masa hannunka mai sanda?
Mu ba wani hannunka mai sanda da zamu yi wa gwamna. A ce muna da wani abu da yake yi da bai kamata ba, to za mu fito mu magana. Duk abubuwan da yake yi sun mana daidai haka ɗin, kuma abu ne mai kyau, kuma muna jin ana yaba masa. Yan jam'iyya adawa ma yanzu yaba masa suke yi sakamakon alherin nan da ya musu, ya ce zai sallame su, zai ba su haƙƙin tsofaffin kansiloli da supervisor kansila. Kaga ko ayu abin da ba a taɓa samun irin wannan kenan ba. Shi tsiyan nasara ma sai zaka gida da ya tashi tafiya ma haƙƙin su ma da ya gwamnatin da su ma bai sallame su ba, haka ya tafi ya bar su suna fama da rayuwa, suna fama da abin da za su ci ma yana nema ya gagare su.
Hajiya Hadiza Ƙaura Gojen na ɗauke sawayenta ne daidai gabar da ɗan gwagwarmaya Mustapha Mamman Bature lakabin Jarfa ya mayar da nasa tare da furta wasu kalaman danna ƙirji ga masu ganin baikensa saboda biyayyar da yake yi wa wasu shugabanni a tsarin tafiyar Kwankwasiya.
Dan Allah dan Annabi Muhammadu, mutanen Kano, mu sa haƙuri ya zama fiye da komai a zuciyarmu, ya zama tsakani da Allah mun faɗa Allah, tsakaninmu da Allah muke faɗa, kuma za mu yi gaskiya. Kaga yanzu kamar shugabanni na da nake magana a rediyo da social media, gwamnati tana da shugaba, tana da shugabancinta. Kamar yanzu Alhaji na Goda da Nura Bakon Kwashe da shi kansa babban Alhaji Sagagi. Kaga babban Alhaji Sagagi shine ya gaba, Nura ya zama shine shugaban NNPP Media Forum. Shi kuma babban Alhaji Sagagi shi kusan magana da yawun gwamnan ma da shi da Alhaji na Goda duk kusan na ce su ne, ban yi ƙarya ba, saboda su suna janyo abubuwan da zai taimaki gwamnatin Abba Kabir Yusuf. To wasu kuma sai su dinga gani kamar ni in ina girmama shugabannin NNPP. Ka ɗauki Hashimu Suleiman Dungura, kaga shine shugabanta na Kano gaba ɗaya. In ka ɗauki wannan na Madobi kuma bangon Kwankwasiya wanda baya kwankwasuwa, shi Sunusi Siraja Madobi. Duk kwankwasa da ake, in dai za ka kwankwasa bango ya motsa, to ai kwankwasiyar an kwankwasa mana ita ta motsa kenan.
Ayya Allah, masu ganin baikenka akan irin wannan kalamai da kake yi suna ganin kai ma karanka ya kai tsaiko a cikin tafiyar ne da ya kamata a ce kai ma kana da irin wannan girmamawa da wasu suke maka.
Ka san shi Allah shi yayi shugabanci na magirma shugabanninmu. Shi gwamnan Kanan ba shi da ƙwarewar saka wa'annan mutum uku a shugabanni na jam'iyyar da yake gwamna a cikinta. Kaga ya mu ikonsa ya wuce nan ma. Amma ni ƙalubalen da nake samu akan masu ganin kamar na ci baya ne, a'a, na girmama Ubangiji Subhanahu Ta'ala ne, na kuma girmama gwamnati da shugabanninta. Ba dan na isa ta wuce haka ba, dan Allah dan Annabi nake yin harkokina, dan kuma a samu nasarori a gwamnatin Abba Kabir Yusuf, shi yasa nake tabbatar da irin wannan alƙalama.
To amma tawagar da take bin bayan ka, wanda suke kallon ka a matsayin allon rantsuwarsu a cikin wannan sabga, idan kana mai da kanka baya, su kuma ya za
Kai ana Kana dama dala ka daina irin wannan maganan. Ka san akwai ka'ida fa ta ɗan jarida, akwai ka'ida ta shi siyasan ɗanta da ake magana cashi na 39, ya faɗi abin da zai zama alheri ga mutane.
Dan gwagwarmaya Mustapha Mamman Bature, lakabin Jarfa kenan, ɗaya daga cikin 'yan siyasa masu kare muhibbar gwamnatin Kwankwasiya a Kano. A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashin al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa, Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, Transport Policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.